Duk soyayyan da kake wa mace komai, soyayyan baya jimawa. Soyayyan da you do everything for woman, soyayyan ba zai jima ba. Saboda me? Ka zama predictable, za ta gane kanka. Shi ya sa duk wanda yake ba mace ciwon kai, wanda mace ta rasa gane kanshi, you understand? Wanda zai iya cewa mace a'a lokacin da take neman wani abu, soyayyan ya fi jimawa. Saboda me? He is not obvious, ba ta gane kanshi ba. He is unpredictable, za ta rasa gane kanshi. Ita kuma mace duk abun da ta rasa gane kanshi ta fi damuwa da abun. Abun hankalinta ya fi tashi, ta fi damuwa, ta fi tunanin abun. Abun ya fi zama a zuciyanta. Saboda me? The relationship ɗin zai zama exciting relationship. Zai ringa faranta mata rai, zai ringa sa ta tunani. Kamar yadda na gaya muku, duk abun da yake sa mace tunani ta fi damuwa da abun. Duk ya zama na cewa duk abun da mace take so, eh, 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 ba ka taɓa ce mata a'a ba, the relationship will lose excitement. That is why a nice man finish last, because he is too obvious. Shi ya sa duk mutumin da ya zama too good, za ka ga mata basa ɗaukan shi serious. Saboda me? Saboda ya zama predictable. Baya iya cewa a'a lokacin da mace take neman wani abu. Ko ta halin yaya sai ya nema ya mata, ya faranta mata rai. Because shi Mr. Nice, shi farin cikinsa shine ya ga cewa mace kullum tana cikin farin ciki. Saboda me? Shi damuwarsa farin cikin shi idan bata cikin baƙin cikin shi idan bata cikin baƙin ciki. In tana baƙin ciki. Farin cikin shi in tana cikin farin ciki. Me nake nufi? Ko ta halin yaya zai birge ta, ko da zai shiga cikin matsala. To ta riga ta san cewa ka zama predictable kuma soyayyan ba inda zai je saboda me? Ba ka creating excitement. Duka na yi bayanin shi a littafina. Na yi bayanin shi a littafina yadda ake fahimtar mace. Ya kamata ka fahimci mace. Sometimes ka ba mace space, sometimes ka yi mata wani abu saboda ka birge ta, sometimes kuma ka ce mata a'a, ta yi haƙuri. You understand? Just like treat her like how NEPA are treating Nigeria. Kun san yadda NEPA suke treating Nigeria? Wata rana suna dawo da wuta, kuna cikin jin daɗi, kuna kallo, kuna amfani da wuta, za ka ga sun ɗauke. Kana cikin bata farin ciki, wata rana kuma ka bata baƙin ciki. Soyayyan zai jima. You understand? Just treat her how police are treating Nigeria. Kun san yadda police yake treating Nigeria? Police abokin kowa ne, amma duk lokacin da ka yi laifi zai hukunta ka. Ka zama abokinta, ka zama best friend ɗinta, amma in ta yi laifi ya zama na cewa soyayyanku akwai tsari, akwai dokoki, akwai boundary. Za ka yi hukunci saboda me? Gobe kar ta sake. Amma kai abokiyarta ne, kai best friend ɗinta ne. Treat her like how UNICEF are treating Nigeria. You understand? Suna taimakon mu da kayayyakin kyaututtuka. Wata rana ka mata kyauta, wata rana ka ce a'a babu. Haka rayuwa yake. Yanda za ka zauna da ita lafiya. In ba haka ba, in ka ce everyday za ka yi mata abun da take so, soyayyan ba zai je ko ina ba. Soyayyan zai lalace. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli videos ɗin ya je subscribing ɗin YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Allah sa mu dace. Ya je ya danna min subscribing, ya shiga ya danna min subscribing. Duk wanda ya kalli videos ɗina yanzu duk zai koma YouTube in sha Allah. Allah sa mu dace.